Wani ɗan jihar Yobe a Najeriya ya ƙera jirgin sama. Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokacin, ya aiki, ya haƙurin kasancewa tare da mu. Haƙiƙa muna matuƙar jin daɗin yadda kuke tare da mu kuma kuke mana addu'a a koda yaushe ta fatan nasara. Ba mu da bakin da za mu iya faɗar adadin godiyarmu, sai dai mu ce Allah ya bar ƙauna. A yau cikin shirin namu na zagaye duniya mun yi karo da wani bawan Allah mai abun mamaki tare da baiwa ta yadda yake iya ƙera jirgin sama har ma ya tashi. Matashin ba iya jirgin sama kawai yake da basirar ƙerawa ba kuma su yi aiki, har da rocket da kuma wasu kalar abubuwan. Matashin mai suna Hussaini Bukar ɗan asalin jihar Yobe ne da ke zaune a ƙaramar hukumar Gaidam. Wani abun mamaki tare da baiwar da wannan matashin yake da ita, bai kasance ya yi karatun boko ba ko kaɗan har tsawon lokacin da ya fara wannan harkar. Ko da yake ganin ƙoƙarin da matashin yake da shi, an yi ƙoƙari an sanya shi a makaranta bisa taimakon gwamnatin jihar tasu. Ko da nake baku wannan labarin, akwai wani jirgi da matashin yake kan ƙerawa wanda zai ɗauki adadin mutum 9. A yanzu matashin ba shi da wani buri da ya wuce ya ga ƙasar da yake, wato Najeriya, ta ci gaba ko da ta ɓangaren ƙere-ƙere ne. Domin a cewarsa yana da matuƙar kishi da ƙaunar ƙasarsa. Don haka komai idan zai yi dole ya sa hoto mai ɗauke da launin tutar ƙasarsa Najeriya. A nan ta ɓangare na nake cewa duk wani da yake da ikon taimakawa ko ta wata hanyar da wannan matashin zai samu damar da zai cika burinsa, ƙofa a buɗe take. Mutum zai iya yi mana magana, mu kuma za mu tura masa lambar da zai haɗu da wannan matashin. Haƙiƙa samun irin waɗannan a ƙasa ba ƙaramin alkhairi ba ne. Haka zalika idan suka samu ilimi mai zurfi za su iya kawo ƙasar da suke ci gaba, wanda za ta zama abin kwatance ko da a gaba ne. Don haka duk wanda ya ga wannan saƙon namu da ya taimaka ya tura shi ko da group uku ne. Ko za mu samu a samu masu taimakawa. Mun gode.